Najeriya, rundunar sojin ƙasar ce ta ce ta kama wasu 'yan ƙasar Pakistan huɗu da ake zargi da horar da mayaƙan ISWAP da kuma na Boko Haram akan yadda ake amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hare-hare. Kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai da ke aikin tabbatar da tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar, Manjo General Abdulsalam Abubakar, wato shine ya bayyana haka a wani taron manema labarai da a birnin Maiduguri. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Manjo Janar Abdulsalam Abubakar ya bayyana cewa sojojin haya na ƙasashen waje da ke da hannu dumu-dumu a yaƙin da ake da kungiyoyi masu ikirarin jihadi a yankin arewa maso gabas sun ƙara zafafa barazanar da ƙungiyoyin ISWAP da Boko Haram ke yi ga tsaron daukacin 'yan Najeriya. Ya yi bayanin cewa shigar waɗannan sojojin haya ya sa ƙungiyoyin sun fara amfani da dabarun zamani waɗanda suka hada da amfani da jirage marasa matuƙa wajen sa ido da kuma kai hare-hare da ƙera bama-bamai na zamani da yi wa jami'an soji kwanton ɓauna. Ya kuma yi nuni da yadda ake samun karuwar haɗin kai a tsakanin ƙungiyoyin, wanda ya janyo ƙarin hasarar rayuka da kayayyakin aiki ga dakarun sojojin ƙasar. Janar Abubakar ya ce waɗanda ake da ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP ba a kan dakarun soji kaɗai ya tsaya ba, inda ya ce yaƙi ne da aka ƙaddamar kan ɗaukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya. A baya bayan nan da an samu karuwar hare-haren ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda aka kai wasu munanan hare-hare a wasu sansanonin soji da ke yankin. Lamarin da ya kai wa gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya yi zargin cewa akwai hannun wasu daga cikin 'yan siyasa da jami'an tsaron ƙasar wajen tsegunta bayanai da kuma haɗa baki da ƙungiyar Boko Haram. Wannan kame da aka yi wa sojojin hayar ake zargi da horas da maharan Boko Haram dai ya zo ne a daidai lokacin da masana harkokin tsaro a ƙasar ke kira da ƙara ƙaimi a yaƙin da ake da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a yankin arewa maso gabashin Najeriya.
Rahoton da Ibrahim Yusuf Muhammad ya haɗa mana kenan. To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda yanzu haka jami'an rundunar tsaro ta 'yan sanda a jihar Ondo sun faɗaɗa bincike a wuraren da ake tada zaune tsaye, musamman a New Garage da Ayeyemi, waɗanda hukumomi ke kyautata zaton cewa a nan ne, wato nan ne tushen ƙungiyoyin 'yan asiri da ba sa ga maciji da juna. Wannan na zuwa ne sakamakon wani rikici da ya ɓarke tsakanin wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne a garin Ondo na jihar Ondo, wanda ya sanadin mutuwar mambobin kungiyoyi huɗu tare da jikkata wasu. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman daga Legas.
Rundunar 'yan sandan jihar ta ce ya kama dole ta tsananta tsaro tare da bankaɗo waɗanda ake zargi na da hannu a sabon rikicin da ya taso a tsakanin mambobin ƙungiyoyin asirin da ba sa ga maciji da juna. Arangama ta baya-baya ta faru a sassa daban-daban na garin da suka hada da garejin Ife da Sabo da Christland a yankin Oka. Wannan farmaki dai ya yi sanadiyar harbe mutum huɗu har lahira da jikata wasu da dama. Da yake tofa albarkacin bakinsa, jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Olayinka Oyelade ya bayyana cewa dukan waɗanda suka mutu sanannu ne 'yan ƙungiyar asiri waɗanda rundunar ta daɗe tana farautar su. Dangane da wannan ƙazamin faɗa, jami'an 'yan sandan sun kai wani samame inda suka ɗana zamarsu kusa da wata maɓuya bisa imani da suka yi cewa ita ce maɓuyar 'yan ƙungiyar asirin. Wannan samame da suka kai a New Garage da Ayemi ya kai ga kama wasu da tuni a yanzu suka fara bayar da bayanai game da ayyukan ƙungiyar. Ya kare matakin da 'yan sandan suka ɗauka a yayin samamen. Ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan ta sha alwashin gurfanar da waɗanda suka aikata wannan aika-aika a gaban shari'a tare da daƙile tashe-tashen hankula a jihar. Wasu shaidu sun bayyana cewa wasu mahara ne ɗauke da makamai da ake kyauta zaton 'yan ƙungiyar asiri da ba sa ga maciji da juna suka kai wa ɗaya ɓangaren hari tare da harbin harbewa da kuma raunata wasu. Wani ganau da ya nemi a saka ya sunansa ya bayyana cewa an kashe wasu 'yan ƙungiyar asiri uku a yayin arangamar da aka yi a garejin Ife, yayin da wani mutum guda ɗaya ya haɗu da ajalinsa a Sabo sakamakon harbin bindiga. Yayin da lamarin ya faru dai, hankalin al'ummar da abin ya wakana a gabansu sun tashi cikin firgici tare da neman faka domin tsira da rayukansu a wata matattarar jama'a da dama. Bincike ya nuna ƙungiyoyin da ba sa ga maciji da juna dai na ƙoƙarin ƙwace ƙarfin iko da kuma samun ƙarfin fada aji fiye da sauran ƙungiyoyin 'yan asiri a yankunan da suka yi imani suna da fa'ida da kuma tasirin mulkinsu, musamman wajen tara abin duniya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.